Uba ɗaya. Kuma musamman 'yan uwa uba ɗaya an fi samun wannan matsala, wanda baba ne ya haɗa ku, maman uba ɗaya ba. Kafin ku girma, maman wannan ta ɗora shi akan wani turba wanda yake jin 'yan uwansa kamar ba 'yan uwansa ba. Shi ma wannan mahaifiyarsu ta ɗora su akan turban da suna jin 'yan uwansu kamar ba 'yan uwansu ba. Wannan haƙƙin maƙwabtaka mata ba su san shi ba. Za ka zama ana cewa kishiya ai ba abokiyar zama ba ce, ko kishiya ba menene, suna wani karin maganarsu. Don haka duk yadda za a yi a kiyaye haƙƙin abokiyar zama ba za a yi ba. To irin wannan maƙwabtaka ta gida, ɗaki da ɗaki, wanda fa ba a dawo gidanka da gidana ba, a'a, kawai a cikin gida, iya cikin gida. Ɗan uwanka baban kuɗi ya samu ƙaruwa, ka shiga damuwa, dan me yasa ya zama kaza? Wallahi sai ku ga wani ya girma saboda wannan cusawar da iyaye mata suka yi a cikin zuciyar mutane ya kama ya samu guri. Mutum zai zama mai kuɗi a gida, zai ta yin iya bakin ƙoƙari ya kyautata wa 'yan ɗakin da ba nasu ba, amma saboda asaliyan tun ana yara an nuna musu shi maƙiyi, shi ba abokin zama ba ne, shi ba mutumin kirki ba ne. A ƙarshen lissafi duk alherin da yake daga sun zanna yakan suna zaginsa. Sai kaga hatta kai ku na anguwa kuna fahimtar cewa suwana suwana kan butulu ne, duk alherin da wane zai musu zaginsa suke. Saboda ne wani lokaci wani idan kana mara alheri, idan baya son ka, a gaban ka ne zai nuna mashi naka. Kana tashi kuma addu'a da malamin yake faɗa ne, Allahumma inni a'udhu bika min kalilin makiri ainahu tarayani wa qalbuhu yar'ani in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan azaha. Dan uwan zai musu alheri, idan suka fito waje maimakon su ce kai wannan nan nama akwai kyautatawa, wallahi da su za a haɗu a zage shi, saboda mata sun ɓata abin tun a cikin gida. Wannan fa mata biyu ke. Idan ka dawo gida masu mata uku kuma ya za ka gani? In ka dawo gida masu mata uku, sai a ware mutum biyu su haɗe baki, sai a bar ƙwaya ɗaya. Wallahi wani abu da mata suke na rashin kyautawa, kina iya kina yin miya saboda su ba san wani haƙƙin maƙwabtaka, kuma ƙari akwai rashin koyar da su haƙƙin maƙwabtaka. Sai a yi iya bakin ƙoƙari ka gansu suna zaki, wa'innan biyu sai su haɗe bakinsu kamar ɗaurin zai, wa'innan wannan ƙwaya ɗayar kuma sai a haɗe mata baki. Idan miya take yi wa mai gidan, wani makirci da makwabciya za ta iya yi wa makwabciyarta, ashe su suna da gaɗa kuka a cikin ɗaki. An san gaɗa kuka ai, wani abu mai tsananin ɗaci. Ta gama har haɗa miyarta, irin tana jiran miya ta dahu ta ƙarasa, saboda su san wani haƙƙin makwabtaka. Sai ta shiga ban ɗaki, sai a zo kamar za a iza mata wuta, sai a buɗe, sai a zuba wannan gaɗa kuka. Jama'a, musamman miya irin miyar kuka za ta nuna an sa mata wani abu? Haka miya irin miyar kuɓewa za ta nuna an saka? Ba za a gane ba. Ta yi abinci, ta rarraba abinci lafiya kalau, ita ba ta ba za ta bata ta san ba abin da ta saka mara kyau. Yaran gida za su zo su ci su ta tsuka, su ne ba za su iya mata faɗa ba, tunda matar gida ce, ba za su iya faɗa ba. Za su yi ta tsuka cewa abincin nan ba daɗi, sai ta kamar shari'a kamata in ba ta ci ta ji ba. Mai gida kwa yana zuwa idan ya yi loma ɗaya ya ji wannan ɗacin, an siya mata bala'i da kuɗinta, zai kira ta ya hau faɗa.
Musamman ma amarya ce, zai ce dama a gidan naku ba su koya miki abinci ba kika zo. Ai ta mata bala'i. Wanda kamar yadda faɗa, akwai rashin koyar da mata haƙƙin maƙwabtakar wannan zamantakewa na kishiya. Saboda wasu idan fa aka zo, za ku ga an kawo bakuwar mata, har zuwa ake a ce an kawo ta amana. Amma ‘yan uwanta suna tafiya, za ka ji kishiyar da aka ce an ba ta amana kamar ba musulma ba. Aka ce amana kuma, tsakaninmu da kishiya akwai amana ne? Babu. Za ta mata abin da ta ga dama. Wanda wani abin tausayi da yake faruwa a gidaje. Wata matar tana cikin rayuwa da miji da ke abokiyar zamanta, cikin ikon Allah, Allah zai mata rasuwa. Daga ta rasu, wallahi wani abin tausayi, wai sai kishin ya ba ta rasu ba, ina ita aka auro shi yana ai magana ta kare ko, to sai kishin ya koma kan 'ya'yanta. Sai a koma da 'ya'yanta ake kishi, da 'ya'yanta ake kishi. In abinci ne suke buƙata, ba za a ba su yadda zai ishe su ba. In suka zo suka ce bai ishe su ba, za a daka musu tsawa a ce ba za a ba su. Kuma ba su yi laifi ba, za a zo a haɗa su da ubansu a ce ai yaran nan ba su da kunya, sun kaza sun kaza. Idan baban shi ma zazzaɓi ne sarkin duka, ya kama su ya ta jibga su. Irin wannan ne sai kaga daga ran da yaro ya yi wayo ya san cutar da shi da ake, idan ya fita ya bar gidan, ko da misali a ce irin Aliko Dangote ya zama, wannan kishiyar ba yadda za a yi mata alheri, ba yadda za a yi mata alheri. To kun ga wannan don haka a iyakar zamantakewar mu ta cikin gidaje, yana da kyau, yana da kyau mai mata biyu ya tara matansa ya musu nasiha. Malaman makarantu da malamai masu da'awa irin ku, wannan gaba tana da kyau a dinga tattauna ta a unguwanni domin mata su ci. Allah ya halatta a auri mata ba ɗaya ba har huɗu, amma ya halatta ki zanna da kishiyar ki zaman gaba, zaman cutarwa, tana cutar ki kina cutar ta? Wannan in an yi haka, haƙƙin maƙwabtaka na cikin gida ma ba a kiyaye ba. Kuma yanzu irin matan nan da tsakaninta ɗaki da ɗaki take koya wa ɗanta cutar da 'ya'yan kishiyarta, kuna ga idan ɗanta ya tashi ya zama makwabcinka a gida, anya zai ma abin da ake tsammani na alheri kuwa? Zai wahala. Tunda bai kare amanar makwabcin da ga ɗaki ga ɗaki ba, to dan gida da gida fa ba zai kiyaye ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Wani tashin hankali da fitintunu da yake damu wannan ƙasa tamu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Wannan canjin kuɗi da za a yi a ƙasar nan, Allah ya sa ya zama wa talakawa alkhairi. Wannan canjin kuɗi da za a yi, Allah ya sa ya zama wa talakawa alkhairi. Duk kuncin da ake ga talakawa za su shiga ta dalilin canjin kuɗin nan, Allah ka sa akasin haka ya faru. Allah, duk kuncin da ake ga talakawa za su shiga saboda canjin kuɗin nan, Allah ka sa akasin haka ya faru. Allah, duk abin da ake ga talaka zai sha wahala a cikin wannan mulki, Ubangiji Allah ka sauƙaƙa masa. Allah, wannan canji na mulki da za a yi na shugabancin ƙasa, wanda duk zai ji tausayin talakawa ya taimake su, Allah ka bashi. Allah, wanda ba zai ji tausayin talakawa ba, Allah ka sa kada a zaɓe shi. Allah, in kuma an zaɓe shi cikin rashin sani, wanda kuma manufarsa shine talakawa su sha wahala, Allah kafin a rantsar da shi ka ɗauki ransa dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.